أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 13 ga watan 8, Sha'aban kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 2, February kenan, miladiya shekara ta 2024. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Yayin da a wannan babin a malam ya saka babi kusan babi 20, yanzu muna babi na 17. A wannan babi na 17 wanda ke magana akan waton raba filaye domin amfanin jama'a. Ashe gwamnati za ta raba filaye a fuloti-fuloti domin 'yan ƙasa su amfana, su raya gari, su ma su raya kansu. Domin ji mala ya kasa wannan babin gida uku. Na farko shine raba filaye domin amfanin mutane, wanda babu wani commercial purpose a ciki, ko kuma yarjejeniya tsakanin gwamnati da 'yan ƙasa, wanda wannan irin filayen da ake badawa na gidaje da gina wasu abubuwa masu amfani. Sai muka je tsari na biyu, shine wanda a gwamnati za ta ba da grant ko concession ga al'umma su amfana, amma yana nan a matsayin fili ko hakki na gwamnati zuwa wasu shekaru ko wani lokaci da aka yi yarjejeniya tsakanin ita gwamnati da wanda zai shiga wannan yarjejeniya da ita. Sai muka ji na uku shine shi kuma grant ko concession da ake badawa na ma'adanai. Ashe in akwai ma'adanai ga ƙasa, akwai yadda gwamnati za ta ba wasu su zo su haƙo ma'adanai, a yi yarjejeniya, ni za ka ɗauka, ni gwamnati za ta ɗauka, wanda a ƙarshe zai je ga baitulmali na gwamnati. To satin da ya gabata mun fara karatu a fasali na biyu ƙarƙashin wannan babi, shine mai magana akan wannan grant ko concession da za a badawa, wannan yar dama da za a ba ɗan ƙasa domin cimma wani buri wanda gwamnati take son ta biya shi da wannan grant. Kun gane, ashe gwamnati in tana da wani abu na fitar da kuɗi, ba lalle ba ne sai ta ba mutum kuɗi, tana iya ba shi wani a source of revenue nata wajen da kuɗinta ke fitowa, do har shi wannan mutum ya zo a sallame shi.
Wanda ina ganin ga namu tsari ne yanzu shi ake ce ma concession ko kuma me, kamar dai da muka fara bayani, za ku ga cikon bayani insha Allah. Wannan a babi na 250, a feji na 250, shafi na 250. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A can paragraph kenan na ƙarshe, mala ya ce: wal hala thaniya an yakuna min murtazaqati ahli al-fai'i wa fardiyati ad-diwani wa hum ahli al-jaysh, wa huwa akhassu an-nas bi jawaz al-iqta'i لأن لهم أرزاقا مقدرة تصرف إليهم مصرف الاستحقاق، لأنها تعويض عما أرصدوا أنفسهم له من حماية البيضة والذب عن الحريم. فإذا صح أن يكونوا من أهل الإقطاع رؤي حينئذ مال الخراج. To mala ya ce a nan cikin waɗanda ake iya ba wannan concession, ya ce shine waɗanda can da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci ahalil fai'i, waɗanda ake ba fai'i, to ɗaya daga cikinsu ana bashi abin nan, za a bashi fai'i ɗin nan. Ya ke ce mafai'i shine dukiyar da aka karɓa ga abokan adawa bayan sun sududa, sun ce yanzu dai ba za mu iya yaƙin nan ba, sannan kuma ba suka gudu. To wannan akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata can a cikin Suratul Hashar aya ta 6, waɗanda za a ba irin wannan dukiya. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a can cikin Suratul Hashar, ya ce: ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakini wa ibn sabili kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum. Waɗannan su za a ba, shine haƙƙi na Allah, haƙƙi na manzon Allah, ma'abuci kusaci na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da marayu, sannan da miskinai da matafiya. Duk ɗaga wannan dukiya za a ɗauko a basu. To wannan da an ka ce lillahi wal rasuli, shine malamai suka ce duk wani yanzu ya zama duk wani abu na maslaha ta al'ummar musulmi ya shiga cikin lillahi wal rasuli. Jama'a, a nan ne wasu da suke ganin ana iya ba da kuɗin zakka a yi wani aiki apart from waɗannan eight categories na zakka. Ana iya ba da zakka a gina masallaci, ana iya ba da zakka a gina a asibiti. To nan da Allah ya ce wa fi sabilillahi, da waɗanda suka yi aiki da abin da ya kasance don Allah. Akwai wanda kuma suka ce a'a, wa fi sabilillahi dai in nan abin da ake nufi shine jihadi. Don haka ba a ba da zakka a gina masallaci ko a gina makaranta. Wannan dai saɓani ne tsakanin malamai. To ko wannan fi sabilillahi na ahlul fai'i, shin ana iya ba da shi ga wani abu for public interest? Shine yake magana nan. To ya ce nan hali na uku su ne waɗanda suna cikin waɗannan da aka ambata ahlul fai'i na cikin Suratul Hashar, waɗanda kuma ga diwani. Diwani, idan aka ce diwani, rijistari na gwamnati, asusun gwamnati, an rubuta rubuce akwai salary ɗinsu, ana ba su salary. Ya ce wa hum ahalil jaish, kamar sojoji. Na ya ce jaish ɗin nan da sojoji da me da me duk da kuke gani duka, da 'yan sanda da me duka suna ciki. Kun gane? A yanzu kamar wata ƙasa, yanzu akwai kamar Sudan, in ban manta ba, ai wa'anda ɗaya suke da su daga sojoji sai 'yan sanda, amma duk saura ma'aikata 'yan sanda ne, 'yan sandan custom, 'yan sandan gidan yari, 'yan sandan immigration, mun gane, amma duka 'yan sanda suke kiransu. Sai dai ɗan sanda a ina aka tura ka, ɗan sanda, kun gane? To don haka idan aka ce na aljaish, Ana nufin sojoji da 'yan sanda. Kun ga ai waɗannan sojojin da 'yan sanda, Malam ya ce to suna da rubutaccen albashi da ya kamata a basu. To don haka ko su a nan, saboda ni ake ba su albashi? Ya ce saboda rayuwarsu da suka saryar domin kare al'umma ta musulmi. Don haka su ma ya kamata a sakanka musu da wannan. To su ma ana iya setting aside na wani abu na source of revenue na gwamnati, a ce duka idan ya zo wannan source ɗin ba sai ya shiga cikin asusun gwamnati ba, an bar ma 'yan sanda da sojoji su suke da wannan. Duk revenue da ya zo na wannan, daga nan ne za a biya su. Kun gane ko jama'a ko? Ana iya yin wannan. Can mun yi magana a source na gwamnati, gwamnatin daula ta musulunci, akwai haraji, akwai jizya, akwai fai'i, haka ne? Ita zakka dai, in ba ku manta ba, ita zakka ba ta gwamnatin musulunci ba ce per se, a'a, ta individual ce. Ko da gwamnatin musulunci ta shigo cikin al'amarin zakka, ba wai don shi shiga asusun gwamnati ba, a'a, sai dai a raba ma al'ummar musulmi. Kun gane ko jama'a ko? Amma abin da gwamnati take da hakki wanda nata ne a ƙarƙashin treasury, a cikin asusun ta direct zai shiga, waɗannan abubuwan da muka ambata. To ya ce waɗannan su ma ana ba su wannan concession. To idan ya kasance haka, fa inna lahu halaini. To anan yana da hali biyu: halin yakunu jizyatun wa halin yakunu ujra. Fa amma ma kana minhu jizya fa huwa ghayru mustaqirr ala at-ta'bid, li'annahu ma'khuzun ma'a baqa'il kufri wa za'ilun ma'a huduth al-islam, fala yajuzu iqta'uhu akthar min sana li'annahu ghayru mawthuqun bi istihqaqihi ba'daha. Fa in aqta'ahu sana ba'da hululi wa istihqaqihi sahha, wa in aqta'ahu fi sanatin qabla istihqaqihi fa fi jawazihi wajhani: أحدها يجوز إذا قيل إن حول الجزية مضروب للأداء، والثاني لا يجوز إذا قيل إن حول الجزية مضروب للوجوب. Yace to idan an ce za a iya ba da concession ga sojoji da 'yan sanda ga wannan, sai ce to akwai hali biyu: ko dai ya zama ujira. Ujira a nan shine ya zan kuɗin da aka ba da, gwamnati ta ba da wani wuri nata, ko fili na gona ne ko na wata ma'aikata ce, aka ba wani, aka ce to yanzu kai ka yi business, sai mu yi PPPA, public private partnership ake kiran shi ko, za mu raba 2/3 ko 50% ko 30%. To Malam ya ce wannan idan irin wannan ne, to ya halatta a yi yarjejeniya fiye da shekara ɗaya, har shekara 10. Ana iya concession har zuwa tsawon shekara 10. Kai, alatta abid, ya zama babu lokaci, sai dai on the discretion na gwamnati ta gani ya kamata ta yi terminating din wannan contract. Na biyu shine wanda idan gwamnati za ta ba wani concession na jizya, shi kuma maximum abin da za a yi shine shekara ɗaya. Me dalili? Jizya ana karɓar ta ga waɗanda ba musulmi ba. Once suka zama musulmi, yanzu jizya ta faɗi a kansu. Kun gane jama'a? To don haka idan aka ce yanzu wane mun baka concession, yanzu jizyar da ake karɓa ga mutane kafiran da suke wuri kaza duk shekara, tara wannan jizyar, in gwamnati za ta tara, za ta iya samun miliyan 100. Kun gane? Tare da ma'aikatanta da wa da wa. Don haka kai wane mun baka ka kawo muna miliyan 80. Kun gane? Miliyan 80 ɗin nan kun ga zai sa ma'aikata, zai sa hanyoyi da dubaru da zai iya karɓi kuɗin, shi dai ga abin da zai ba gwamnati. To Malam ce in jizya ce, gwamnati ba ta ba wani wannan contract ta jizya, ta karɓar jizya, Fiye da shekara ɗaya. Saboda ni, saboda akwai yiwuwar su musulunta. Yanzu an baka concession na shekara 10, an yarjejeniya, waɗannan da ake karɓar jizya da su yanzu sun zo sun musulunta. Kaga an yi abin da bai dace ba. Kun gane ko? Sai dai duk wanda za a ba irin wannan aiki ya kamata a bashi shekara bayan shekara. Amma inda ya zama fili na gwamnati permanently, gwamnati tana iya ba da shekara 10 a ce mun baka wannan filin, mun baka wannan park, wannan park ka je shekara 10, in ka bayan shekara 10 in kana so a sabunta ma, ko in kuma gwamnati ta ga dama ta sabunta ma, in bata ga dama ba kuma ba za ta sabunta ma ba. Kun ga wannan ashe ba yau aka fara shi ba, tun ba yau ba jama'a muka yi ta kiraye kiraye ko a nan masallacin na san mun yi ta kiraye kiraye akan waɗannan park park na gwamnati na Abuja da aka ɗauka da yawa aka yanzu sun koma hannun club club, shaye-shayen giya da lalaci ga sunan, wasu kuma sun koma coci-coci da yawa, tun daga Asokoro har abin da ya dire da Galadimawa, abin da ya kai a Gwagwalada, ya dawo na ya zo Gwarinpa, cikin Jabi da ina da yawa, balle na kai ka nan cikin areas in area 1, area 2, da yawa akwai filaye na park park yanzu an yi turning ɗinsu sun koma coci, wasu kuma sun zama club club na shan giya da sauransu da baɗala. Lokacin da namu suna nan ba su zo suka yi abin da ya dace ba, saboda tsananin tsoro, tsananin rashin sanin ya kamata. Wanda suka iya sun zo, wanda ba su tsoron kowa. Don haka muna da bakin magana? Bai kamata ma mu yi magana ba. In kai ka zama kai ku lokacin da ya kamata ku yi ba ku yi ba, to wanda shi ya zo ya yi lokacin da yake dama, ka zarge shi. Ya exercise ɗin right ɗin shi don shi ya gane yadda ƙasar take. Don haka duk wanda ya samu dama shi ya amfani da ita. Wallahi in baka iya amfani da ita ba, za ka zo ka yi da na sani. Jama'a, ko wanda ya yi amfani da dama, ya yi maximum amfani da damar shi, wallahi idan ya wuce a wurin, wallahi sai ya yi da na sani, balle wanda bai yi amfani da wannan damar ba. Ko bai amfani da ita fa, duk yadda ka yi amfani da damar ka, ba ka cewa babu da na sani. Wallahi sai ka zo wani lokaci ka ga cewa ashe inda yanzu za a sake ara maka dama ko da ta wata ɗaya ne, ga abin da za ka yi. Haka muna kira ga duk wanda ya samu wani mukami da wata dama, ba mukami ba kawai, dama ce ta samun kuɗi, dama ce ta mukami da ta iko, ta mulki, ta ne, wallahi ka yi amfani da ita, ɗan lokaci kaɗan ne. Allah ya samu dace. To kun dai ji ashe gwamnati tana iya ba da concession har shekara 10 game domin a kawo mata wani abu. Yanzu kasuwa, jama'a, kasuwa ba wajen samun kuɗi ba ne na gwamnati, haraji da ake fita da shi. To gwamnati ta ga dama, kun gane ko? Gwamnati ta ga dama ta ce to yanzu haraji da ita ke karɓa da kanta, amma yanzu ga wani kamfani ya zo ya riƙa karɓar mata ya kawo kaza, kuma kuɗin nan ga inda za a sa su yayi haka shi ake nufi. Allah ya sa mu dace. To nan ya ce in jizya ce ana ba da, in kuma ba jizya ba ce, a ɗan abin da ya shafi na ba da filaye na ainihin hakkin gwamnati, ana iya harshe har lokacin da gwamnati ta ga dama ta yi terminating ɗin contract ɗin. Amma in jizya ce shekara guda ake yi, saboda yana yiwa su musulunta. Wasani na biyu la okay. Wa amma ma kana min al-kharaj ujra fa huwa mustaqbil al-wujub ala at-ta'bid fa yasihu iqta'uhu sanatayn wa la yalzamu al-iktisar minhu ala sanatin wahida bi khilaf al-jizya allati la tastaqirru. Shine dai maganar da muka yi.
In wuri ne na ujira, abinda a ujira shine haya, gwamnati ta baka hayar wuri, to shekara 1 ne ko shekara 2 ko abin da ya haka, duka za a ba wani abin da aka gindaya na cewa ga abin da za a tsaya akan shi, kai dai based on discretion da maslaha ta shugaba. Na sha gaya muku wannan ka'ida ta shugabanci, tasarrufin ra'i manutun bil maslaha. Ya kamata a ce duk wani policy da shugaba zai ɗauka, to for the benefit na me? Public interest. Kada ya zama for personal interest. Mun gane ko jama'a ko? Kada ya zama for me? For personal interest. Wannan shine. Wa idza kana kadhalika fala yakhlu hala iqta'ihi min salasati aqsam. In haka ne, ba da wannan, kun gane ko, yana wuri uku. Kun gane? Ahaduha, na farkon su, an yuqaddara sininan ma'lumatin ka iqta'ihi 10 sinina fa yasihu idza ru'iya fihi shartani: ahaduhuma an yakuna rizqul muqta'i ma'lumul qadari inda ba'd al-iqta'i, fa in kana majhulan indahu lam yasih. والثاني أن يكون قدر الخراج معلوما عند المقطع وعند بعض الإقطاع، فإن كان مجهولا عندهما أو عند أحدهما لم يصح. وإذا كان كذلك لم يخلو هذا الخراج من أحد أمرين: إما أن يكون مقاسمة أو مساحة، فإن كان مقاسمة فما جوز من الفقهاء وضع الخراج على المقاسمة جعله من المعلوم الذي يجوز إقطاعه، ومن منع من وضع الخراج على المقاسمة جعله من المجهول. To, wannan yake cewa, muna ji ko? Idan irin wannan concession da ake badawa ya kasance na haraji ne, to matakin da za a yi na farko, shi wanda za a ba concession da waɗanda za su karɓi kuɗin, kowa a yi yarjejeniya a san nawa ne nashi hakki, nawa ne naku hakki. Yanzu kada a baka kuɗin da za ka karɓa na revenue na kasuwa, a ce ka je kawai ka tara, amma kai baka yi study ka gani kana akwai fita ko babu fita ba. Jama'a, yanzu idan misali irin wannan Wuse Market, ina ba ku misali ne yadda za ku gane modern terms namu. Kun gane? Yanzu Wuse Market, idan za ka shiga yarjejeniya da gwamnati ta na karɓar revenue, ba zai yi kawai a ce wai ka je abin da ka tara ka kawo kaza ba. A'a, kai nawa za ka iya kawowa? Ko kuma a'a, muna buƙatar miliyan 30, ka yadda? To shikenan. To kai kuma sai ka je ka gani meye abin da za ka iya samu. Lalle ana iya fitar da wannan kuɗin, waɗannan da aka ce ka ba daga kuɗin wannan abin nan, su kuma nawa za ka ba su? To kai kan based on ƙa'ida, babbar ƙa'ida ta ciniki, la darara wa la dirar, yana cikin ƙa'idodi na ciniki, babu cuta babu cutarwa. Duk cinikin da za a yi duniya, wannan ƙa'ida ana applying ɗinta, babu cuta babu cutarwa. Dan shi ne aka hana riba. Ko da kai ka ce ni na yadda ko an cuce ni babu komai, a'a, musulunci bai yadda a cuce ka ba. Dan mi? La dirara. Don haka yanzu wani yana iya cewa na ji riba, ni dai za a cuta ko zan ba da 5% ko kaza da sauransu, ni na yadda. To musulunci sai ya ce ai la dirara, la darara wa la dirara. Ba a yadda kai ka cuci wani ba, sannan ba a yadda wani ya cuce ka ba. To don haka ko ga ciniki, kai ba a yadda ka cuci gwamnati ba, ita ma gwamnati ba a yadda ka cuce ta ba. Saboda ni ba a yadda ka cuci gwamnati ba? Saboda a je a dawo, duk idan inda aka je aka dawo, wannan dukiyar ta al'umma ce. Kada shugaba ya yi abin da a je a dawo za a cuci gwamnati.
Don haka ashe yanzu irin ƙaddarori na gwamnati da ake saidawa, kada a yi shiga yarjejeniya a sai da ƙaddara gwamnati in a situation whereby za a zo a cutar da gwamnati irin cuta wadda ta wuce wuri. Allah zai tambayi shugaba akan wannan, saboda mi? Tasarrufin ra'i manutun bil maslaha. Kai ma kada gwamnati ta tsuke ka, a tatse ku, a yi extorting ɗinka, ya zan wannan abin da kuka shiga yarjejeniya da gwamnati ba abin da kake samu in ba wahala ba. La darara wala dirara. To wannan shine madmunin abin da malam yake so ya faɗa. Idan aka shiga wannan, kowa ya san, a san abin free flow, mi za a samu, mi gwamnati za ta samu, mi kai wanda aka ba wannan grant ko concession zai samu. Kun gane ko jama'a? To yanzu sai malam ya kawo magana ta biyu. Yanzu idan fili ne na gwamnati, gwamnati tana da wata katuwar gona. In ba ku manta ba, kwanan baya mai magana yadda ake ba da haya. Ban sani ba ko akwai na uku a can dai zamanin da, wanda ko a nan malam shi ya kawo. Idan aka baka fili na noma, sai a yi amfani, ko dai a yi amfani da hekta da masaha, tsawon wurin, kun gane, ko kuma a yi amfani da abin da ka fitar na amfani a wurin. Yanzu za a ce, to yanzu ga hekta 500 za mu baka a wannan shekara ko shekara 2 duk ko shekara 10, duk shekara za ka kawo mana buhu 50, za ka kawo mana buhu 50. Sorry, duk hekta za ka kawo mana misali buhu 10. Ni ba manomi ba ne, ba sani ba. Duk hekta za ka kawo mana buhu 10. To kaga kai ne manomi, kai ka san kai yadda za ka fita buhu 10 ɗin nan a hekta duka za ka iya fitar da buhu 12 ko 20, wannan ruwanka. Kun ji tsari na farko ko? Tsari na biyu shine ba daga filin land za a yi amfani ba, shine za a yi amfani da amfanin da ka fitar. Yanzu mu za ka ba mu 30% na ribar da aka ci, 30% na ribar da aka ci, ko 40% ko 40 50 60. Kun gane? To nan shine mala yake magana, ya ce fa in kanal muqasama aw misaha. Misaha shine na ayi kirda abin nan kadada, shine hekta ko kuma ayi na wannan. Jama'a, wannan ya fi fita. Akwai manoma cikin mu? Malam, yanzu idan mutum zai baka abin nan na gona, me za ka yadda da shi? Duk hekta ga abin da za ka bashi, ko kuma a'a, a yi magana na percentage? Percentage ya fi sauƙi ko? Ta ji kenan. To wannan kenan. To ne ce in kana kharaju misahatan fa huwa darbani. In ga fili aka yi, ya rabu biyu. Ahaduha alla yakhtalifu bi ikhtilafi zuru'i, fa hadha ma'lumun yasihu iqta'uhu. Idan irin wannan na fili ne, a ce kada a ce in kaza ne ga abin da zaka kawo, in kaza ne ga abin da zaka kawo. A'a, once jama'a aka ce maka a hekta kaza ga abin da zaka ba da, ko dubu kaza zaka ba da, to kada a zo a ce maka in shinkafa zaka sa ga abin da zaka ba da, in gero zaka sa ga abin da zaka sa. Kun gane ko? Abin da malam ya kawo nan, as far as yarjejeniya ta musulunci is concerned, bai halatta ba wannan. A baka kai ma a sakan maka mara ta. Wasani an yakhtalifu bi ikhtilafi ad-duru'i fa yunzar رزق مقطعه فإن كان في مقابلة أعلى الخراجين صح إقطاعه لأنه راد بنقص إن دخل عليه، وإن كان في مقابلة أقل الخراجين لم يصح إقطاعه لأنه قد يوجد فيه زيادة لا يستحقها، ثم يرائي بعد صحة الإقطاع في هذا القسم حال المقطع في مدة الإقطاع، فإنها لا تخلو من ثلاثة أحوال. Wannan malamin yana yawan branching. Ina ganin da yake kun san Malami ne na philosophy. Kuma ya uku ga irin wannan grant da ake ba da, concession da ake ba da, shine a faɗi lokaci daga shekara 1 ko shekara 2. Da shekara 2 ɗin nan an yi terminated ɗin contract ɗinka, sai kuma wata sabuwar contract ɗin an so a sabunta maka. Wasaniya, na biyu, wal halar saniya an yamuta qabla inqida'il mudda. To idan mutum ya mutu kafin wannan shekarun, fil inqita'il mudda al baqiya ba'da mautihi wa yaudu ila baitil mal, fa in kana lahu dhurriya dakhalu fi ita'i zarari la fi arzaqil jundi, fa kana ma yakunahu sababan la iqta'an. To idan mutum ya mutu, wannan yarjejeniyar da aka shiga da shi, shin za a ci gaba da ita wanda magadan shi za su gada, ko kuma ba za su gada ba? Kun gane abin da yake nufi? Mutum ne ya shiga, gwamnati ta bashi concession na shekara kaza, kafin shekara kaza sai ya zo ya mutu. Shin daga mutuwar shi contract ɗin ta ƙare, ko kuma magadan shi za su ci gaba? Yace nan idan wanda aka ba ne based on bashi ko albashi da yake samu na gwamnati, ƙila soja ne ko wani aiki yake wa gwamnati, to yana mutuwa wannan contract ɗin ta ƙare, sai dai don haka 'ya'yan shi ba za su gaje ta ba. Kun gane? Amma in concession ne wanda za a bashi ba don yana wa abin nan, developer ne, ɗan kasuwa ne, wanda za a iya ci gaba ko bayan mutuwar shi. Wal halar salisa, hali na uku, an yi hudisa fi bihi zamana fa yakunu baqil hayati mafqud siha, fa fi biqa'i ta'ihi ba'da zamanatihi qawlani. Yanzu an shiga yarjejeniya da shi, duk wata ga abin da gwamnati za ta bashi a matsayin shi na ma'aikaci, ƙila soja ko ɗan sanda. Aka ce to an yanka mai wani a wuri inda zai riƙa ci da kanshi da iyalin shi. Kun san wannan ana yin shi saboda a lokacin da babu irin kuɗi haka fala-fala, is more or less an fi amfani da kamar nau'i na trade by barter. Kun ga ai yanzu don babu kuɗin ne fala-fala, sai gwamnati ta yi amfani da wani abu ta biya ka. To yanzu ɗaya daga cikin waɗanda suke aiki ne na gwamnati, gwamnati ta ce ga hanyar da za a biya su, za a yi compensating ɗinsu, sai ya zama yau ba mutuwa ya yi ba, wani ciwo ya same shi wanda bai iya taking care wannan aikin nashi na soja ko na ɗan sanda, ba zai iya yi ba. Yanzu ya za a yi? Kun gane jama'a? Ciwo ya same shi, zamana wani chronic ciwo wanda ba zai iya ci gaba. Shin za a ci gaba da biyan shi ga wancan contract ko me? Malam ce a wannan ba za a ci gaba, zai dawo yanzu a matsayin pensioner na gwamnati, ba a matsayin mai karɓar salary ba. Saboda idan mutum yana aiki ya zo ya tsufa ko wani abu ya same shi, gwamnati za ta taimaka mashi a sai pensioner, kamar da muka ga lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya ga wani Bayahudi yana iyakacin ƙoƙarin shi ya samu ya biya jizya, sai ya tsufa ƙwarar gaske, sai tambaye shi, "Me kake wa aiki?" Ya ce ai yana son ya yi aiki ne domin ya biya jizya ɗin nan da yake biya tun da. Sai ce, "A'a, idan muka ci gaba da karɓar jizya gare ka, ba mu yi maka adalci ba. Lokacin da kake da ƙarfi ka ba mu jizya, kuma yanzu mu ya kamata mu biya ka." Tsarin fensho a musulunci kenan. Kun ga saɓanin yanzu, sai mutum ya shekara 35 ya tsufa akan aiki, musamman irin ma'aikatanmu na da, da aikin ne ake yi tukuru, rayuwa ta ƙare wajen aikin gwamnati, sai kaga kuma pension ɗin ya zo bai tafiya daidai da ya kamata a ce. Yanzu ka yi imagine, akwai wanda ko da fita aiki kila yana assistant da yana deputy director, amma jama'a yanzu pension ɗin shi kila bai wuce 100,000 ba, 120,000. Bayan ya shekara 35 Yanzu so nawa muka gani sojoji a nan Zone 3 suna faɗuwa suna mutuwa saboda ba a biya su pension ɗinsu ba? Tun yanzu kun gani, ba ma sojoji, to sojoji sun fi ba wani ya fi haƙƙi. Malaman jami'a, kwanan nan mun ga report inda ASUU suka fitar, university huɗu daga 2000 zuwa yanzu, shekara 4 ko malaman da suka mutu, ba wai za a kira ta natural mutuwa, mutuwa saboda dalili na ko dai yajin aikin nan ba ba su kuɗi ba, mutum ciwo ya ci shi har ya abin nan, ko kuma corona da an kashe. Gashi nan shekara 4, University of Abuja, wannan Ibrahim IBB University, biyu kenan ko, Nasarawa State University, wacce ce ta huɗu? University huɗu, yadda lecturer 50, jama'a, yana a jarida. To ashe kenan jama'a, idan ma'aikaci wata cuta ta same shi, ba wai kamar ƙarfe ba ne a jaye shi kawai an gama da shi. A'a, ya fita da tsarin salary, amma yana da wani abu wanda za a tsarin pension wanda za a riƙa yanka mashi, wanda wannan tsarin pension ɗin zai zama har shi da shi da iyalin shi. Wannan kenan. Don haka jama'a, a yau da yake idan muka shiga wani, za mu shiga cikin karatun kuma ba za mu kai ga matsaya mai ma'ana ba. Abinda malam yake son ya gaya muna a nan shine tsari na concession wanda za a iya ba waɗanda ma'aikata ne na gwamnati, tana son ta biya su da wani revenue da ke zuwa. Ya ce to waɗannan kamar waɗanda suna da rubutaccen salary, to idan aka ba su wannan, ga yadda za a tsari, ga hakkinsu, ga abin da za su cire, ga abin da za su mai ma gwamnati. Har muka ji cewa to yanzu an yi wannan tsari da mutum sai ya zama wannan tsarin da aka tsara ba a kai ba, sai ya mutu, ya za a yi? Muka je za a yi terminating ɗin contract. Na biyu, ba a gama wannan tsarin ba sai aka zo wani ciwo, chronic ciwo ya kama shi, ya za a yi? Shi ma za a yi terminating ɗin contract, amma kuma gwamnati za ta ci gaba da ɗaukar nauyin shi ta wani ɓangare. Don yanzu wannan chronic ciwo da yake da shi, ƙila wannan abin normal da aka shiga contract da shi yanzu bai iya, yanzu ya zama me? Ya zama liability. Magana a ce ya je ya yi noma ko ya wani abu ya kawo ma gwamnati hakkinta, ba a yi mashi adalci ba. Don haka sai a yi terminating ɗin wannan contract, a ba mai iyawa, shi kuma a maidan mashi, shi kuma a bashi pension ko kuma ihsanin da gwamnati za ta yi mashi. Wannan kenan. Ina ganin insha Allah in mun samu karatu next week kafin azumi, sai mu ƙarasa babi bayani na fasali na concession na ma'adanai, irin haƙo man fetur, irin haƙo zinari, kai kan duka ma'adanai na gwamnati. To insha Allah kila sai bayan sallah in Allah ya ja kwanan mu, za mu ga tun a can wancan lokaci irin da ake ba da rijiyoyin mai. Yanzu wannan fa littafi jama'a, fiye da shekara 1000 aka rubuta shi, amma yana magana na yadda gwamnatin musulunci za ta ba da concession na duk wani abu da za a haƙo na ma'adanai, mutum ya cire nashi sannan ya ba gwamnati nata. In Allah ya ja kwanan mu za mu ga wannan. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah shahi cikin zukata ya gafarta muna. Karatunmu ya ɗan canza na wannan babi saboda ba mu bi shi kalma kalma ba. In muka bi shi kalma kalma yadda abin nan yake, insha Allah ba zai fita ba kamar da muka yi kwanan baya. Dan shi ne muka canza ma abin nan a wannan babin kawai insha Allah. Fatar Allah ya sa mu dace. A duk da cewa lokaci yayi, ina ɗan so in ƙara bayani game da abin da ya shafi azumi da yake tafe. Jama'a, ina ƙara jan hankalinmu, 'yan uwa musulmi, A duk halin da kake ciki, in mai kuɗi kake, in ma'aikaci kake, in ɗan kasuwa kake, in average kake, duk yanayin da kake kafi wani. Ka yi ƙoƙarin ka sa timetable, ka sa tsari na ganin cewa ka taimaka ma wanda baya da shi. A gidanka, ko da in abinci ƙila rabin mudu ake a wannan azumi, ka yi ƙoƙari ka ga kasa ko ka ƙara ko da kwano ɗaya ne an fitar a wajen gidanka, an taimaka ma wanda baya da shi. Ko babu komai, mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya buɗa ma mai azumi baki yana da ladar shi wannan mai azumi, wato ladar da ya samu za a bashi ita. Don haka ta wannan mutum zai amfana, sai ya yi azumin wata Ramadana, amma maimakon azumi na kwana 29 sai kaga yana da azumi, yana da ladar kwana ƙila 30, abin nan 60, 90, 300, 1000. Taya ta ya ciyar da mai azumi, ya buɗe bakin shi. Kowa ya san yanayin da ake ciki, wanda ko masu abin suna kuka, balle wanda yake talaka. Don haka jama'a, nake kira ga babban murya, wallahi mu san halin da muke ciki, mu taimaka ma 'yan uwa. In ma baka kira wasu suka zo suka sha ruwa tare da kai ba, alal aƙalla kamar da muka ce ka fitar da abinci, in ma baka saba ba ka yi wannan. Yana cikin abin da wanda suke taimaka mutane wanda suke cikin tsanani, wanda suke cikin inuwa Allah ranar da babu wata inuwa sai inuwar shi. Ɗan uwa, a yanzu da muke ciki, ni dai a tunanina, with my humble opinion, tsakani da Allah, ni ina ganin babu abin da ya kai ciyarwa, babu shi. Ko a da, a duk inda ciyarwa take, ana fara ƙaddamar da ciyarwa akan komai. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, haka Allah ya ce. Wa anfiqu mimma razaqakum Allah, ku ciyar da abin da Allah ya azurta ku da shi. Kwanan nan mutane suna ta magana akan cewa sponsoring ɗin tafsiri ko karatu ko kai wasu hajji ko umra, a mutane su dakatar saboda su ciyar, wannan shine yake da muhimmanci. To duk da cewa ni ban tafi akan wannan ra'ayin gaba ɗaya ba, amma little bit ina da wani ɗan kaso na cikin wannan ra'ayin. Wannan ra'ayin kuma shine musulunci ya zo da abin da ake ce ma fiqhul aulawiyat. Ka yi weighing tsakanin wannan yana da muhimmanci, wannan ma yana da muhimmanci. Understanding of priority, ya zan kana priority. A ko da yaushe, wata rana ko da wannan ya fi wannan muhimmanci, amma in ga priority sai ka yi prioritizing ɗin wancan. Misali zan baku, mu koma ga ibada. Yanzu cikin zikiri akwai abin da ya kai karatu Alƙur'ani? Babu. Amma yanzu da ladan ya zo yana kiran sallah, ko da kafin shi fara kiran sallah kana karatu Alƙur'ani, to abin da ya fi muhimmanci shine ka aje wannan karatun Alƙur'ani, ka rufe littafi, ladan yana kiran sallah kana bin shi. Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, hayya ala salah, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Ya fi muhimmanci fiye da ka ci gaba da karatu Alƙur'ani, saboda shi kiran sallah a yanzu ake yin shi kuma zai wuce, yanzu ake buƙatar shi. Shi kuma karatu Alƙur'ani kowane lokaci zaka iya yin shi. Kun gane misalin? Don haka abin da nake cewa, sponsoring ɗin tafsiri wala yana da muhimmanci, yana da lada, duk wanda ya ji zaka samu lada ƙwaran gaske. Kai mutane hajji da umra yana da matuƙar muhimmanci. Amma a yanzu irin yanayin da muke ciki na halin ƙaƙani ka yi, wala ciyarwa ba abin da kai muhimmancinta.
Da ka ɗauki dukiyarka ka biya ma wani umra miliyan 2, miliyan 3, da za ka ɗauki 10,000, wanda 10,000 ɗin nan na miliyan 3, jama'a, mutum nawa za ka raba ma miliyan 3 a 10,000 goma? Suna kai mutum nawa? Za su kai wajen mutum 300,000 ko? Wajen mutum 300. Wanda wannan umrar mutum guda ne kwal za ka kai, kuma wanda za ka kai umra ɗin nan ƙila ba umrar shi ta farko ba ce, ba ta biyu ba, ba ta uku. Abinda ma ka iza shi ƙila ya yi, in ma iza shi kai je ya yi maka addu'a, who zai yi? Ni ba mu shiga cikin niyyar mutane ba, amma dai ka san priority na ciyarwa ya fi ka biya ma wani hajji ko ka biya ma wani umra ko ka yi sponsoring ɗin tafsiri. Mu koma ga tafsiri. Jama'a, ɗazu nake jin statistics, wani malami ke gaya min a Abuja ɗin nan kusan akwai malami 2,000. Kuna mamaki ko? Malami, malami, akwai malami ya kai 2,000. Cikin 2,000 ɗin nan ka ɗauka waɗanda suke karatu a masallatayya, insha Allahu za su fi 200. Yan ka ce Abuja ba ana nufin garin Abuja fa, akwai su Bauchi, akwai su Karshi, akwai su Gwagwalada, akwai su Abaji, akwai su Buhari, malami 2,000. Sannan cikin unguwar nan na Abuja bai yi zaton akwai unguwar da za ka yi tafiya kilomita 2 ko 3 baka samu masallaci ba wanda ana tafsiri, wanda duk mai son ya ji tafsiri a azumi, in bai je wannan masallacin ba zai je wannan masallacin. Wani zai ce ai wasu mutane da suke can nesa, su ma waɗanda suke can nesa wanda za su ji tafsirin wani, su ma akwai malaman da za su ji tafsiri wajensu. Mun gane, wallahi yana da muhimmanci sponsor ɗin tafsiri, amma ina son ku gane muhimmancin ciyarwa da irin wahalar da ake ciki. Wata rana Abdullahi ibn Mubarak, sorry, Hassan al-Basri ya kama hanya zai tafi Makka wajen hajji. To kun san lokacin ana tafiya a ƙasa ne. Sun yada zango a wani gari, a wani gida. Gidan da suka sauka sai suka ga ashe masu gidan waɗanda suke nan ba su da abincin da za su ci, suna cikin matsanancin hali. Hassan al-Basri haka ya karɓi kuɗin duk guzurin shi da nashi da na ɗaliban shi da suka zo suka yi aggai, ya karɓe su ya miƙa ma mutanen gidan, ya ce ga su, ku samu abin da kuka ci fi sabilillah. Suka naɗa nasu da nasu suka dawo gida, ba su yi hajjin ba. Yana dawowa gida sai iyalin shi suka tambaye shi, a kun dawo, ai ba ku isa zuwa hajji ba, hajji da ake kila wata 2, wata 6 yanzu. Ya ce mun yi hajji har da ƙari. Har wa yau wannan hajji da ake zuwa umra, akwai wani malami ɗaya daga cikin mayan malamanmu sun taɓa abin nan yin studying akan kuɗaɗen da ake kashewa wajen hajji da umra, ɗaya daga ciki ko hajji da umra ko kuma hajji kawai ko kuma umra kawai a shekara ɗaya, kuɗin da ake abin nan ake kashewa da za a yi investing ɗinsu za su iya gina asibiti and each and every local government da muke da su, 770 something local government da muke da shi all over Nigeria, ana iya gina asibiti ɗaya a kowane local government, wanda asibitin ana iya kwantar da mara lafiya da kuma full capacity na duka equipment da abubuwan da ake buƙata, facilities a kowane local government a duk shekara. Wanda masu ilimi suka yi bincike, ba wai hiyasi ba ne nake gaya muku. Ba mu ce kada a je hajji ba ko umra, ba mu ce kada a yi sponsoring ba, amma dai ni kan ina jawo hankalin masu sponsoring ɗin nan Wasu za su ce ai ba wanda suke sponsoring suna sponsoring kuma suna ci da mutane, to ka ƙara. In kuma kana yi haka nan yayi. Amma waɗanda kawai sponsoring tafsiri suke, to gaskiya ga priority nan. Ni dai akan tunanina, yanzu za a ce wani malami ya faɗa, ko shi in ya faɗa wujhatu nazar ɗin shi ne, dan ba Alƙur'ani ne Allah ce haka ba ko game da ni ma opinion ɗina ne nake ganin abin da ya kamata mutane su yi. Tsakani da Allah, a wannan shekara, duk shekara akwai wanda ke ɗaukar nauyin tafsiri na da gidan TV da suke abin nan sun kira ni, nace musu a'a, ni dai ba zan ce mai sponsor ɗin tafsiri na ya biya ba, amma in ya bugo ya ce zai biya, ya insisting, ban hana shi. In ni ga kuma fuska, zan bashi shawara na cewa kuɗin nan da za a yi sponsoring na tafsiri, da za a ɗauke su a yi kaza da zai fi. Bari in ba ku labari wani abu da ya faru da kusan muhimmancin ciyarwa kwanan nan. Duka duka ba a yi wata 3 ba, a nan Abuja. Wani daga cikin mutanenmu aka yi kidnapping 'yar shi. Ya bugo ya gaya min, "Malam, da Allah muna buƙatar taimako na addu'a, muna buƙatar taimako na kaza da kaza." Nace mashi duka wannan za a yi, amma abin da nake ba zan baka shawara, bayan ma mun tafi an yi wannan, mun tafi an gani jami'an tsaro kuma an yi addu'a, nace amma shawarar da nake baka, ka je gidanka ka sa uwar wannan yarinyar a je a dafa abinci. Na ɗauke shi da mota har ni kai shi inda matalauta suke, nace a je a dafa abinci fi sabilillahi, kada a gaya ma kowa, a je a raba musu. Wallahi bai yi tamba ba, bai yi abin nan ba. Su waɗannan jami'an tsaro da ake faɗa ma, wallahi abin da kawai na san sun yi shine na tracing, trace ake ce mashi, na inda number take, inda yarinyar nan da aka yi kidnapping, amma babu hannunsu wajen an fara aiki ko ba fara aiki ba. Wallahi ku ji ikon Allah da tawassuli da aka yi na wannan ciyarwa, kidnappers ɗin suka zo suka aje ta da kansu a Asokoro. Wannan magana ga muku ni ta faru gare ni, na je tare da baban mu, muka je muka ɗauko ta inda suka aje ta wajen wani kududdufi. Haka Annabi ya faɗa cewa ku nemi biyan buƙata a abin nan na marar lafiyan ku da sadaka. So da yawa marar lafiya ya zo bai da lafiya, a rasa gane ciwon shi, amma idan aka shiga babu na taimaka mutane da sadaka, sai Allah ya warkar da shi. Labaru suna nan da experience yana nan, ba san bila adadin. Haka jama'a, ba ina discouraging ba ne ko wannan abin nan. Ni dai kan wanda zai ɗauki shawara ta gaskiya, ka ɗauki wannan kuɗi. In baka san hanya ba, na san hanya da zan gaya ma ya kashe kuɗi. Ban buƙata ma ka kawo min kuɗi. Duk wanda yake son ya je tafsirin wani malami ko mi, ya je YouTube, in ma hankalin shi na tsaye yake. Kun gane, duk kusan malaman da zaka ɗauki nauyin tafsirin su suna na a YouTube da wasu da yanzu haka magana da nake online ce. Mutanen da suke saurare na suna da yawa. To don me sai an kashe maƙudan kuɗi, miliyoyin kuɗi? Kuma bari in gaya muku wani abu, ba ina kashe musu kasuwa ba ne fa. Ni wallahi yanzu ka biya na hajji ban zuwa. In dai ka biya na hajji yanzu ban zuwa. Kun gane ko? Abin da zan ce maka, kawo kuɗin, in ɗauki rabi rabi in ba bayan Allah fi sabilillahi. Wallahi ya yi muhimmanci. To na je hajji ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Na je umra. Kuma mahiya waɗannan da kuke amince ma ko suna zuwa umra, mahiya wallahi ba su muku addu'a, baccin su suke yi. Nan Nicon, ni sunan babban hotel ɗin nan, in ga muku experience. Akwai wani da ya zo yana neman wani muƙami a nan Waccan gwamnati ba wannan gwamnati ba, yana da lokaci, yana da ɗan sauran ƙarfin shi, ya yi haya restaurant a riƙa yi musu supply na abinci. Kai kan ko da kai supply abinci cikin kwana 40 40 ɗin sai ta zama mai kuɗi, dan per plate ake. To balle su waɗanda suka zauna a nan Nikon, Nikon haka aje su, an ɗauko wani gangi fa daga ƙauye an kawo shi Nikon. Wala ya tashi wanka shi yagi kaza ya ci ga sanyin AC kawai ya jawo bargo ya abin. Billahi lazi abin da suke yi. Kai kuma kana can kana ganin ai wallahi sunan ka ma kila an short list, ba wani short list da aka yi. Wallahi in kana son wannan, wallahi shiga ƙauye, shiga inda talakawa suke, waɗannan kuɗin ka ba da su fi sabilillahi, ka yi shiga burtu, babu wanda ya san wani ne, ka ba su fi sabilillahi kan ma da ya ta shigo. Hajjin ma da mahiya ake abin nan da umra, mutum yana taka jirgi to yana airport yana gwada gashi nan, wai wai na cikin jirgi, wai ai muna addu'a Allah kiyaye hanya. Wace addu'a za maka? Kai dai ka faɗi kana hanya hajji. Don haka wai ina na ɗan taɓa nan ne in gaya muku, kuma saboda wannan babin mu ne, kuma ni masu wannan, billahi lazi la ilaha illa huwa, ina gaya muku ɗaya daga cikin waɗanda suke da wannan ya gaya min. Kun dai ji wannan rantsuwa ko? Haka wallahi ka tafi ka yi ciyarwa, ka yi abin da ya kamata a wannan Ramadana. In ma zai yi, na yi ta ba da wannan assignment, wani zai ga abin nan. In kana ya kai kila baka taɓa abin nan azumi ƙauyen ku, ka gwada ka gani. Yan umra kake zuwa, ka je ƙauyen ku ka yi azumi, wallahi sai ta kai ka fi jin farin ciki, happiness, fiye da in ka yi ta Saudiya. Ba yana discouraging ba ne jama'a, kun gane ko? Ni malami ne, na san muhimmancin hajji fa. Wanda ya umra a cikin Ramadana kamar wanda ya tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko ya an karɓar maka ko? To ila saƙon ya isa ko? To wanda yake against wannan bayani yayi magana. Kun gane? Allah ya sa mu dace. To subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.